بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A mun san muna karatu na tafsir da muke gudanarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kuma akwai kisa da muka fara jiya, ba mu ƙarasa shi ba, ba mu cikita shi ba. Za mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu ci gaba mu ƙarasa shi. Abu na biyu, wannan babban bako da ya zo, kun ga mun tsawaita mun mishi addu'a, saboda ya daɗe tuni ai ana saka karatunmu wanda ma ba lokacin Ramadana ba, ana sakawa kullum. Maso yana daga cikin masoyinmu na karatu wanda yake sauraron karatunmu, yake bibiya. To kullum idan ya yi waya zai ce do Allah a sa shi cikin addu'a. To shi ya sa su zama da mutane manya, wato ba abin da za ka ba su sai addu'a. Kuma wannan addu'anku addu'a karɓaɓɓe ne. Ko ba ku yadda addu'anku karɓaɓɓe ba ne? To addu'anku karɓaɓɓe ne, saboda kun zo nan ba komai kuka zo yi ba, kun zo don ɗaukaka kalman Allah ne. Ko ni yanzu da kuke gani nan ban ƙi ku yi ta mini addu'a ba har awa 5. Belle wani, kun gane ko? Don haka shi Alhaji Yaya Kanam Adamu, Allah ya ja kwanan shi ya sa mishi albarka.
Amin.
Allah ya ja kwanan shi ya sa mishi albarka.
Amin.
Shi Alhaji Yaya Kadi Kanam, Allah ya sa mishi albarka. Alhaji Yahaya Adamu Kanam, Allah ya sa mishi albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
To yanzu ka ce wai menene?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Gaskiya ne.
وورث سليمان داود.
Allah ya ce Annabi Sulaimana ya gaji, wato ya gaji babansa, wato shine Annabi Dauda.
وقال يا أيها الناس.
Ya ce ya ku mutane.
علمنا منطق الطير.
An sanar da mu magana da tsuntsaye.
وأوتينا من كل شيء.
An ba mu dukkan abin da mai mulki yake buƙata, an ba mu.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Wannan shine falala bayyananne, in ji Allah.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس.
Annabi Sulaimana yayin da aka tara masa rundunar mutane da na aljannu da tsuntsaye.
والطير فهم يوزعون.
Da tsuntsaye, fahum yuzauna, wato ana kakkange su, an sa su, za a yi sa su wato sahu sahu.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Har suka tadda gidan tururuwa.
قالت نملة.
Sai tururuwa ta ce,
يا أيها النمل.
Ya ku tururuwai.
ادخلوا مساكنكم.
Ku shiga gidaddajenku.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Kar Sulaimana ya taka ku da rundunansa alhalin baya zalunci.
وهم لا يشعرون.
Alhalin baya zalunci, wa hum la yash'uruna, kun yi ƙanana baya ganin ku.
فتبسم ضاحكا من قولها.
Sai Annabi Sulaimana ya murmushi, sai ya yi dariya.
وقال ربي.
Ya ce ya Ubangiji Allah, ka cusa mini.
أوزعني. أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Game da abin da zan yi maka godiya da ni'iman da ka bani.
وعلى والدي.
Ni'iman nan bai zama kaina ba, har da iyayena.
وأن أعمل صالحا ترضاه.
Kuma ka sanya daga cikin bayi wanda za a yi in yi aiki wanda za ka yadda da shi.
وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Kuma Ubangiji ka shigar da ni wato cikin bayinka salihai.
وتفقد الطير.
Sai Annabi Sulaimana an gama huda-huda, wato huda-huda ta sullube. A malamin tarihi suka ce A wannan abun da ya faru a Ta'if ne. Ya zo daga Isra'ila, ya hau wannan jirginsa wanda ake kira wato iska. Wannan iska wanda yake shimfiɗa babban carpet, ko a ce babban tabarma, ko a ce babban abun zama. In ya shimfiɗa, iska sai ya hura shi. In iska ya hura shi, sai ya yi tafiyan da za ku yi wata guda, shi kuma zai tafi a lokaci ya je da.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
Allah ya ce ba mun hore ma Annabi Sulaimana tafiyan da za ku yi wata guda ba, amma shi zai yi tafiyan wato cikin lokaci, ya je ya dawo a lokaci, ya je ya dawo. Ba Sulaimana ne muka hore masa ba.
وأسلناه عين القطر.
Kuma mun hore masa ainal kidri, wato Annabi Sulaimana shine aka hore masa yadda zai sarrafa dukkan wato wanda yake juya su, dukkan Allah ya hore masa zai sarrafa
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذنه.
Akwai aljannun ma da suke gine-gine aikinsa, wato suna gine-gine ne kawai suna gefensa.
بإذن ربه.
Wato suna yin wannan aiki da izinin Ubangiji.
ومن يزغ منه عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wanda ya saba ma Annabi Suleiman ya ce Allah ya ce sai mun ɗanɗana mishi azaba, azaba mai tsanani.
يعملون له ما يشاء من محاريب.
Wato suna aikata aiki da abin da Annabi Suleiman yake so duka suke aikatawa.
وتماثيل وجفان كالجواب القدور الراسيات.
Wannan shine Annabi Suleiman ɗan Dauda. Bari ku ji wani bayani. Ya zo Ɗa'if. Ku duba Ɗa'ifa yankin Saudiya ne, kuma Ɗa'ifa yana daga cikin babban state a cikin Saudiya. Kuma akwai wuraren tourism a Ɗa'ifa ɗin nan wanda Allah ya bashi iko ya je wajen. Kuma Ɗa'ifan nan dai ina gaya muku a kowane karatu na, su ne suka fara yin makarantar haddan Alƙur'ani na kurame a yankin Larabawa, kusan in ce a duniya. Saboda babu wani ƙasa da take haddan makaranta haddan ƙur'ani na kurame sai yankin Ɗa'ifa aka fara. Kuma Ɗa'ifan nan yana da tarihi da yawa. An ce Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم
da Jibril, da mala'ika Jibril da ya tashi da ya lula da shi za su tafi Isra'i, sanda ya bi ta Ɗa'ifa, da ya bi ta Ɗa'ifa manzon Allah ya raka'a biyu a Ɗa'if. Yanzu sunan wajen da manzon Allah ya yi ana kiran shi Masjidil Aqsa. Sunan masallacin aka saka mishi a yanzu, wanda Annabi sallam don ya yi sallah a wurin raka'a biyu. Daga nan Jibril ya lula da shi, shine ya wuce, sai suka je suka ga waɗansu fatakai, wato 'yan tycoon business sun yi zango suna hutawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe gorar ruwansu ya rufe, ya buɗe mana ya aje murfin. A ruwaya na biyu suka ce a'a, goran ne a buɗe, manzon Allah ya rufe.
صلى الله عليه وسلم.
A lokacin da yake tafiya iskan Burak da wato manzon Allah da yake tafiya da iskan Burak ɗin da ta wuce cikin raƙumansa, sanda raƙuman 'yan kasuwan nan ƙafanta ɗaya ya kare, ƙafan kuma ya gyaru. Yana daga cikin shaida da Ƙurashawa suka bayar a Makka cewa idan ka je Isra'i, in ka je Mi'iraji da Isra'i, in ka tafi tafiyan dare wanda ka yi zuwa Baitul Muqaddisi, to ka gaya mana menene za ka gaya mana abin da za mu yadda da shi. Ya ce ku tambaye 'yan kasuwanku Ƙurashawa, za su shigo cikin wannan garin Makka ba da daɗewa ba, na bar su a wuri kaza, ku tambaye su akwai abin da na gyara musu na daga ainihin abun shansu. Sa'an nan kuma suna kayan da suka sayo, kaya kala kaza ne, kaya kala kaza ne, yana cikin mangalansu kuma yana labce a bayan dabbobinsu. Saboda haka sun yi sansani sun zauna a wuri kaza, ku tambaye su in sun zo ba a yi haka ba, raƙuminsu ya karye kuma kafan shi ya ɗoro, ku tambaye su. Aka ce to za a ƙure shi. Aka jira ranan da ya faɗan, kuma ranan 'yan kasuwan suka shigo. Suna shigowa aka tambaye su haka kaza, suka ce ƙwarai haka ya faru. Sai suka fara gaskantawa na ɗaya kenan. Gaskantawa na uku ya ce sai sarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mishi wasiƙa, wannan wasiƙan yana intanet a yanzu haka. Da ya aika mishi wasiƙa sai ya kashe ɗan aiken. Kuma a diplomasiya na duniya ba a kashe ɗan aike.
Sai kashe masa ɗan aike, ya ce a je reply ɗin saƙon ku koma masa cewa na kashe ɗan aikensa. Dalilin yaƙin muta kenan, saboda za a ɗauki fansa, abun da ya yi bai kyauta ba. Ina fata an gane. Manzon Allah, Allah ya gaya masa, sarkin ya ce ko shakka babu in dai Muhammadun Rasulullah da muka san tarihin shi, tabbas zai zo ya mulki Farisa, zai mulki Rum, kuma wannan kujera na ɗin nan sai na sauka a kai. Ya ce ko shakka babu Abu Sufyan ka ce wai ya ce muku abun mamaki da ya gaya muku, ya zo Isra'i, ma'ana ya zo
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Fa'auha, Ubangiji ya ce muka yi wahayi, ma auha, wato irin abin da muke yin wahayi, abdihi, wato shine bawanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Ku yanzu Qurayshawa za ku karyata shi, ma kazabal fu'adu ma ra'a, za ku karyata shi da abin da ya gani?
أفتمارونه على ما يرى.
Jayayya za ku yi da shi ne alama yara, abin da ya gani lokacin da ya tafi Isra'i, ku za ku yi jayayya da shi ne? Ya gani keke da keke fa.
ولقد رآه نزلة أخرى.
Wallahi mun nuna masa, walaqad ra'ahu nazalatal ukra, haƙiƙa wato mun nuna masa alamomi da kuma inda ya je ya sauka. Wato da ya tafi sai shi wannan sarki yake ce masa, ya ce ka ce me yake ba ku mamaki da maganansa? Ya ce to yana dai da amana, kuma tsakani da Allah in ya faɗi magana yana cikawa. Kuma abu na uku, kuma mabiyansa ma wato in sun shiga addinin ba sa fita. Sai dai mu abin da ya tayar mana da hankali, wannan magana ba mu yarda da shi ba. Wai ya zo garinku rana kaza, har ya yi raka'a biyu, har ya fita, sannan ya tafi sama ya je karɓo sallah. Sai ce wani date ne? Sai ya faɗa, sai ce ko shakka babu rana kuwa rana kaza mun akwai mai gadi a ƙofan wato Ƙudus. An zo za a rufe ƙofa, ƙofa ya ƙi ruhuwa. An je an kira kafinta, kafin a dawo ƙofa ya ruhu. An zo za a buɗe ƙofa, ƙofa ya ƙi buɗuwa. Da safe aka ce kafinta da zai zo ya gyara ƙofan, ana zuwa za a buɗe ƙofan, kawai ƙofar taɓawa kawai sai ƙofan ya buɗe ƙyat, ba wahala. To wannan ranar muna ganin shine ya zo wannan wurin, ya shiga wannan masallaci, mala'iku suka tsare wannan ƙofa, shi yasa ba a iya an buɗe wannan ƙofa ba. Kun ji miracle Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
A wannan tafiya zangon Ɗa'ifa yayi. To shine Sulaimana ɗan Dauda lokacin da ya taso da rundunansa da ya zo, shi ma da ya zo sanda ya zo Ɗa'ifa, shine tururuwa kaga suna ƙasa, shi kuma Annabi Sulaimana yana sama, ga tawagan mutane, ga tawagan ainihin aljannu, ga tawagan tsuntsaye. Kawai sai iska da yake wannan da yake hurawan, kawai sai ya ɗauko murya, sai ya ji tururuwa. Tururuwa da kuke ganin su akwai sojoji a cikinsu. Tururuwa da kuke ganin su akwai alƙalai a cikinsu. Tururuwa da kuke ganin su akwai shugabanni mata, akwai shugabanni maza. Tururuwa da kuke ganin su akwai ranar da wani malami ya ce zai gwada tururuwa tsarin shugabanci, tana da tsarin shugabanci. Ya ce bari mu gwada ta, sai ya ɗauko wani ƙashi sai ya aje a kusa da ƙofar tururuwa, amma da ɗan nisa kaɗan. Tururuwan yana fitowa da ya gani sai ya koma, yana ta kallon tururuwan, yana kallo ya samu ilimi. Sai tururuwan ya koma. Da ya koma sai je ya gaya ma sauran tururai, ashe ya zo da sojojin tururuwai ne wanda za su zo su ɗauki wannan ƙashi ɗin domin a ja shi a kai shi nama, an samu nama. Wato yana yawo sai ya duba. Tururuwa suna da mai spy, mai dubawa, mai duba yanayi, in akwai abin da yake faruwa zai zo sai ya sauri. Wanda ya wannan maganan ma mai kula da tururuwai ne, wanda yake ba da labari, mai spy, mai duba mai zai zo, wani ta'addanci za a kawo, waye zai zo ya rusa gidansu, waye zai zo ya taka su, sai ya gaya ma sauran tururuwai. Shi ne ya faɗa wannan maganan. Saboda haka wannan tururuwa da wannan mai bincike sai ya ce bari ya gwada wannan tururuwan, sai ya aje nama. Da ya aje wannan tururuwa, da ya zo ya ga naman, ya tabbatar nama ne, sai koma can, sai gashi nan da waɗansu zuga sun zo za su ja wannan ƙashi ɗin. Da suka zo, kafin su zo ya koma, kafin su zo sai ya ɗauke ƙashinsa. Sai wannan sai suka zo, da wannan suka zo sai yana kewaye-kewaye a wurin, yana ce musu wato kenan a nan ne na ga wannan ƙashin. Sai suka ce to ina ƙashin? Ba mu ga ƙashi ba, ƙarya kake yi. Shikenan sai suka koma.
Da suka koma sai sake aje ƙashin. Wannan ya sake dawa sai ga ƙashin, sai koma kuma ya je gaya musu. Sai suka sake dawowa zuga za su zo su duba ƙashin. Yana zuwa kuma sai ya sake ɗauke ƙashin. Da ya ɗauke ƙashin suka zo ba su gani ba, suka koma. Daga nan sai sojoji kuma suka zo suka kama shi. Suna da ladabci. Amma in na zo zan yi magana a can a suratul hajji akwai maganan ƙuda. To in na zo zan buɗe wannan tarihi da kyau domin ku ji shi da kyau. Suna da tsarin shugabanci, ina fata an gane. Kuma su ko dabbobi da kuke gani, ƙudan zuma, ita kuma shugabansu yawanci mace ne take yi sarauniyansu. Sa'annan kuma ita a zuma, wato wanda suke yi ɗin nan ba su suke harbi ba, wanda suke harbi su suna nan shiru ne. In suka yi nye ɗin nan sai su ɗana harbi pap. To in na zo zan yi magana akan ƙuda, to zan yi magana akan ƙudan zuma da wannan tururuwa, ku bi ni bashi sauro, har sauro wanda yake harbi yake zuƙa, duk zan muku bayani. Kuma zan gaya muku yadda suke yi su zuƙa jinin nan, zan gaya muku. Kusa abun mamaki a sauro da Allah ba ya buga misali ba, duk dabbobin da Allah ya buga misalin nan in na zo zan ɗan yi bayani kowanne minti uku uku, in faɗa baiwan da Allah ya yi da dalilin buga misali. Yanzu sauro da kuke ganin shi duk yadda yake baya zuƙan jinin ciwo. Kun gane? Idan ya zo zai zuƙa jini ɗin, in zai zuƙa baya zuƙa. In ya zo zan yi bayani da kyau inda za ku gane. Allah ya muku albarka don kar ya cinye min lokaci. Ni abin da nake so na faɗa muku cewa Annabi Sulaimana, malaman tarihi sun ce a ɗa'ifa ne. To shi mai kula da sauran tururuwai ɗin shine sai ga runduna suna zuwa, sai ce to ga wani, sai na cewa ayyuhan namlu, ya ku sauran tururuwai da kuke shawaki akan dandanin ƙasa, ku shiga gidajenku, ga Sulaimana, ni aiki na gadi ne, na hango ga Sulaimana yana zuwa da rundunoni, kar ya taka ku, kun yi ƙanƙanta, baya zalunci, amma kun yi ƙanƙanta ne ba zai gani ba, zai zo ya taka ku. Shine malamai suka tattauna. Idan mun zo magana akan ƙuda, za mu yi magana shin menene hukuncin mace ta fesa ma ƙuda ko abun nan shelters, ko ta fesa musu mobile shelters ko red shelters, za mu yi bayani, ko kuma a fesa musu sniper, wato wannan, wato irin wannan, waɗannan ƙwari-ƙwarin da suke cikin gida, menene malikiya? Kasan addinin musulunci shi komai san da ya yi magana. Menene a mahangan addini mai isa aka ba da izini a fesa? Gobe in Allah ya yarda za mu shiga karatu ko jibi in Allah ya yarda zan yi bayani. Amma wannan muna magana a namli ne. To bayan Annabi Sulaimana ya gama godiya ma Allah, ya ji muryar maganan wannan tururuwan. Shi tururuwan kuma malamai suka ce singila ne, bai da jam'i. Amma yaro sai a ce yara, kaga yana da jam'i. Kun gane? Littafi sai a ce littattafai, yana da jam'i. Tururu, tuwo, tuwo na ci, tuwo mai mara, tuwo na masara ko na dawa ko na gero, tuwo, tuwo bai da jam'i, shi ma singila ne. Tuwo, tuwaye, kaga bai daɗi ba. Kaga yara, kaga yaro, yara, kaga littafi, littattafai, kaga ya daɗi. Tuwo, tuwaye, kaga ba daɗi. Sai suka ce tururuwa, tururuwai, kaga bai daɗi ba. Ina fata an gane, singular ne. Sai suka ce to wannan Annabi Sulaimana da ya ji wannan maganan me ya yi?
فتبسم ضاحكا من قولها.
Fatabassama, wato sai murmushi, min qauliha, saboda maganan wannan tururuwa ɗin.
وقال ربي.
Ya ce ya Ubangiji Allah, ka cusa mini
أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي
game da ni'iman da kai mini Ubangiji,
وعلى والدي
game da iyayena, ni'iman da kai ma babana Annabi Dauda,
وأن أعمل صالحا ترضاه.
kuma ka sanya ni cikin waɗanda za su yi aiki taradahu, wanda za ka yi da aikin.
وأدخلني برحمتك في عبادك
Salihin. Duk malamin duniya kowa yana so ya zama aikinsa na bayin Allah wanda Allah ya yarda da aikin, shine babban abu. Wannan wa'azin mu muna roƙon Allah, Allah ya zama sanadiyan shigan mu aljanna.
Amin.
Allah ya zama Allah ya karɓe wa'azinmu da muke yi.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci ta inda ba ma tsammani sanadiyan wannan wa'azi.
Amin.
Sanadiyan wannan wa'azi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, la an yahdiya bika rajulun wahidan, ka shiryar da mutum ɗaya, khairu min umri na'am, ya fi duniya a baka da jajayen raƙuma.
Sallallahu
Muna roƙon Ubangiji sanadiyan wannan wa'azi da muke yi, wato al'umman duniya ya shiga ta inda ba ma tsammani, kuma Allah ya shirya da
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Ka kira mutane mana, ud'u ila rabbika, ka kira mutane zuwa
ادع إلى سبيل ربك
ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka, amma ka kira su da hujjoji,
بالحكمة والموعظة الحسنة.
wato da wa'azi wanda ya dace mai kyau.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Lokacin da wani kake wa'azin nan yana so ya yi muƙabala da kai, ka yi muƙabala da shi wato kyakkyawa, babu zagi, babu faɗa.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Ubangijinka ya san wanda ya ɓata kuma ya san wanda yake hanya. Wa huwa a'lamu.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
وهو أعلم.
أعلم بالمهتدين.
Kuma Ubangijinka ya fi kowa, huwa a'lamu, shine ya fi kowa sani, biman dalla an sabili, wanda ya bata, wa huwa a'lamu bil muhtadina, kuma Ubangiji ya fi kowa, in kun sani ma Allah ya fi kowa sani, huwa muhtadina, wanda ya zama shiryayye. Allah ka shiryar da mu.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Ka ce Wannan ita ce hanya na, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana kiran mutane da Alƙur'ani A bisa hujja, shine da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
على بصيرة. أنا ومن اتبعني.
Duk wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in zai yi kira, ya yi kira yadda manzon Allah ya kira.
سبحان الله.
Tsarki ya tabbata ga Allah, wato shine makaɗaici.
وما أنا من المشركين.
Ni manzon Allah ban zama ina hada Allah da wani ba, ko al'umma ta kar ku hada Allah da wani.
فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Kai wa'azi. In tunatarwan zai yi amfani, zai amfani mai mumini mai tsoron Allah.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Kuma ka tunatar da wannan littafin Alkur'ani man ya kafu, wanda ya zama yana jin tsoro wa'idin, wato wani lokaci da aka yi alkawari, shine ranar tashin alkiyama.
فذكر إنما أنت مذكر.
Kai tunatar domin kai aikinka tunatarwa ne, manzan Allah.
لست عليهم بمسيطر.
Su Abu Jahil,
إلا من تولى وكفر.
Su Abu Jahil.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Su Abu Jahil da Walidu bin Mugira da Asi bin Wa'il da Umayyatu bin Khalaf. Kun gani, musamman Umayyatu bin Khalaf, Amru bin Hisham, waɗannan manya-manya dagga-dagga gaggagaggan, wato gaggagaggan shaidanun a Abadar suka mutu. Kaga ko yana so ya kira su, duk abubuwan alaman da zai nuna ma mutanen Makka ya nuna musu. A dalilin wannan, scientists masu tafiya duniyan wata suka ce mun hau, mun je mun leƙa ta doron wata ɗin, mun duba alaman da alaman cewa watan nan kamar ya taɓa wani abu, ya taɓa rabuwa, ya haɗu. Kaga sun gaskata nasi, wato alaman sun
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Wata ya tsage tun lokacin da kimiyya bai kai za a iya hawa kumbo Apollo a tafi sararin aje duniyan wata ba. Wata ya tsage, in ji Allah. Wan shaqqal qamar ko wata ya tsage, tashin kiyama ya kusa. Wa in yarau ayatan
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا هذا سحر.
Wa in yarau ayatan
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
wa yaqulu Daidai ne. Allah ya ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, wato tashin alkiyama ya kusa, wan shaqqal qamar, wata ya tsage. Wa in yarau ayatan yu'ribu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadzabu wattaba'u. Wannan su ne Qurayshawan Makka suka karyata manzon Allah. Saboda haka sai Allah yake cewa menene a karatunka da kake yi?
وتفقد الطير.
To dan tsayawa brief da yayi, to shi ka'ida ne Annabi Sulaimana, idan kana shugabancin gida, idan kika tashi, idan mai gida ya riga fita, tilas ne ki duba yaran gida, wace ce bata da lafiya, waye ta tashi ta yi sallah, Wace bata tashi ta yi sallah ba. Kar kina da 'ya'ya ko kuma kina da ke ne shugaban gida, sai ki ce kai jiniyo tashi ka wanke idonka. A'a, ba haka ake yi ba, tashi ka yi sallah. Kun gane? Saboda yaro kwakwalwan shi is just like a tabula rasa. Kwakwalwan yaro yana da kaifi, ko bai iya a islamiyya ba, mamansa in tana gabansa, kun gane, ta dinga yin alwala, zai koyi alwalan cap. Kuma wallahi in ka aje yaronka a gabanka, yanzu yaro ƙarami idan ka aje shi a gaba, duk inda kake cin tuwo haka zai koyi cin tuwo. Inda za ka ci tuwo, kafin ka ci tuwo ka dinga masa haka, shi ma haka sai ya gwada yin haka, ya yi haka. Kun gane? Haka nan da baban da maman, da yaro yana ɗan kallo, yana haka yana kallo, shi kwakwalwansa kaman dutse ne, yana haka yana kallo baban, duk maman rawan da maman ta yi sai kaga shi ma ya je yana gwada rawan. To ba ce ma yara ake yi ku wanke idonku ba, a'a, ku je ku yi alwala, shine a addinin musulunci. Ina fata an gane. Kuma alwalan ku dinga yin alwala suna kallo, zai dinga tafin. Kun gane? Yanzu wata yarinyar kawai ita bata je ma islamiyya ba, bata koya ba, amma tana ganin mamanta tana ruku'u, ita ma tana ruku'u, tana ganin tana dagowa, tana dagowa. Saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane yaro da ake haifan shi wato yana fitowa a duniya musulmi ne. Daga nan ne sai dai in baban shi ba yahude ne ya mai da shi ba yahude, idan ba nasare ne ya mai da shi ba nasare, idan ba majushe ne ya mai da shi ba majushe, idan kuma musulmi ne sai ya mai da shi musulmi. Amma dukkan yaron da ya mutu, za mu zo mu karanta babin yaron da ya mutu kafin ya balaga, suka ce 'yan aljanna ne. Sai dai akwai maganganu da malamai suka yi. Kun gane ko? Saboda haka in mun samu lokaci za mu yi waɗannan maganganu. Allah ya mana albarka.
Amin.
Amma duk mata musulma da ɗanta ya mutu, ƙaramin yaro, zai tafi makarantar Annabi Ibrahim ranar tashin kiyama. Allah zai ce ma wannan yaron da bai balagan nan ba, ka yi ma shiga aljanna. Sai ce ba zan shiga aljanna ba, Allah ka mini izini, roƙo nake ba musu ne da kai ba, amma Allah tun da ban da zunubi, Allah na roƙe ka, kai ne mai tausayi kuma kai ne mai jin addu'a. Allah na roƙe ka ba ni izinin mama na su shiga aljanna. Sai ya ce to Allah in ya kalle shi da rahama sai ya ce na baka izini babanka da mamanka su shiga aljanna, sai su shiga aljanna. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sharaɗi idan yaron ki ƙarami ya mutu, ƙaramin yaron da bai balaga ba ya mutu, ya taso kyakkyawa, ga ta nan ta taso yar duma duma, yar bulbul hakan nan bata balaga ba, ga ta nan tana zuwa play play ko kuma yana zuwa nursery school, yaron nan yana zuwa sai makyarkata ya kama shi, yana mutuwa, sai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ga Allah muke, ga Allah makoma take, Allahumma ajirni fi musibati, kallon mutuwan wannan yaro ya zama masifa, ka nisantar da ni daga masifa, wa akalif kaira minha, Ubangiji ka canja mini da abin da mafificin wannan rasa yaro na da na yi. Kika yi haƙuri, Allah ne ya karɓe shi, to sakamakon ki aljanna. Kuma yaron za a ba shi izini kiyama, wato ya ce ba zai shiga aljanna ba, yana neman izini, Ubangiji ya ba shi izini, ya ce wa kake so? Iyayena, sai ce shiga aljanna. Amma idan ɗanki ya mutu ko ƴarki ta mutu, ta taso ƴar kyakkyawa bata balaga ba, ta mutu kika ce sikiro, ta mutu kika ce mayu, ta mutu kika ce aljannu, ko akwai su, amma ki yadda Allah ne ya ba da ajiya, Allah ne ya karɓa. Kun gane? Idan ba Allah ne yake ga dama ba, da mayun duniya da ba su bar ku kun zauna ba, duk da sun lashe ku. Ko ba haka ba ne?
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا معجلا.
Allah ya ce ba wani ɗan adam da zai mutu wato sai da izinin Allah. Ku daina lankaya ma mutane maita, kuna cewa addinin musulunci shi bai ma san da maita ba, camfi ne kawai wannan in kuna yin magana. Shi abin da addinin musulunci ya sani, ya yadda da cewa akwai kambun baka, ya yadda da cewa akwai kambun baka, ya yadda wato akwai cultism, waɗannan tsafi tsafi wadda ake yi tsafi. Akwai wanda suke addini shaitanism, akwai wanda suke addini wato suke addinin wato dujal, suna jiran dujal, suna addinin dujal. Akwai wanda suke addinai wanda suke tsafi, sai sun yi tsafi, an ɗauko gawa an ƙona, bayan an ƙona da tokan gawan suke tsafi. Akwai wanda suke amfani da waɗansu gashi na dabbobi wanda suke sakawa a wuta suke tsafi. Akwai waɗanda suke amfani wato da ƙasusuwan ɗan adam, Ƙasusuwan ɗan adam da suka yi fari suke ajewa suke tsafi. Akwai wanda suke tsafi da gawa, akwai wanda suke tsafi da nage, akwai wanda suke tsafi da akuya, akwai wanda suke tsafi da kan maciji, akwai wanda suke tsafi.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Ya ce ƙyale su, wata ba'u ma tattalu shana, suna bi suna cewa Annabi Sulaimana ya yi mulki da tsafi, suna cewa Annabi Sulaimana akwai zobe a hannunsa, suna cewa Annabi Sulaimana a ƙarƙashin kujeransa akwai waɗansu kundi-kundi na tsafi, suna cewa Annabi Sulaimana wato ba annabin Allah ba ne, Annabi Sulaimana yana aiki ne da aljannu, ba da miracle, ba da mu'jiza yake aiki ba. Allah ya ce kai
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
Ya ce ai bokaye kafirai ne, wanda suka ce ba su yarda da Allah ba kafirci ne, wanda suka yarda aljannu suke yin komai ba Allah ba kafirci ne, wanda suke bautan aljannu kafirci ne, wanda suke bautan mala'iku kafirci ne. Ku sani Annabi Suleiman yana daga cikin annabawa na, ni Allah na aiko shi. Wa ma kafara Suleiman.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
Annabi Suleiman bai kafirce ba, sai dai shaidanu ne wato suka kafirce, in ji Allah.
يعلمون الناس السحر.
Su ne suke sanar da mutane wato sisirce, su ce mata idan kuna so wannan mata ta mulke miji, a samu bakin gawan kishiyarta tana kwance ta mutu, a buɗe bakin gawan ƙarfi da yaji a danna mata laya, laya wanda aka yi shi wato da ɓawo da fatan kunkuru, wato da wajen ƙirjin kunkurun nan wanda aka yi a sa a wajen, a binne a rufe a bakinta. Gawan tana kwance ta lallaba ta zo kamar ta zo dubawa, iyaye kin mutu kin tafi kin bar ni, ashe laya za ta soka mala yaya a baki. Kawai ta lallaba sai ta cusa ma ta buɗe bakin da ƙarfi, ka san gawa bakin shi ya riga ya tsaya haka, sai ta buɗe bakin da ƙarfi sai ta cusa a bakin. Su kuma masu wankan gawa ba lalle ba ne, domin galibi suna saka layan sai in an gama wankan gawan. Shi yasa a doka a musulunci da zaren da aka gwada gawa, igiya da aka gwada gawa, saboda mutane suna tsafi, barayi suna tsafi da zaren da aka gwada gawa. In sun gwada gawan, in sun yi da shaidanun aljannu, in sun zo sun saka muku da tsafi, shine sai mutane su yi ta bacci, su shigo su yi sata. Wata a shigo a yi zina da ita tana bacci, bata ma sani an yi zina da ita ba, har su tafi, sai dai ta tashi ta ga jikinta ya lalace. Wani kuma a shigo, ka kulle gidan, su shigo ta ko ina kuna bacci, duk abu su daka abin da za su balla har su shigo gida da suna tsafi da auduga da aka shafa magawa turare a jiki, suna tsafi da igiyan da aka gwada tsawon gawa don za a tona rami, suna tsafi da hand glove da aka saka aka yi ma gawa wanka, suna tsafi da turaren da sauran turaren da aka shafa ma gawa sauran ya rage, suna tsafi da likafanin gawa, suna yanka su yi tsafi da shi, aljanu suna sawa, suna tsafi da ainihin wato abun nan kasan kabari, kasan kabari ba lahadu da akwai lahadu da shaƙu, to kasan kabari wanda aka tona 1 feet wanda za a yi, suna tsafi da shi a kabarin. Aljanu suna sa mutane a kabari, an binne mutane da dare, su je su biya masu gadi ko kuma makabartan da babu security, sai su lallaba, a biya wani ƙato ya je ya lallaba cikin dare, a bashi kuɗi da yawa, ya zo ya cusa hannunsa a cikin kabari. Har masu dambe, wannan masu dambe da kuka sani, wasan damben nan babu yanzu ba, amma da ne suke yi, babu yanzu. Sai mutum saboda ya zo in ya naushe ka, yana naushin ka ka faɗi, sai a je mutum a kabari, kabarin ko na waye ne, ko musulmi ko bawan Allah ko babban malami, mutum ya je ya tsoma hannunsa a cikin kabari. Shaidanun aljannu suke ba da wannan target, sai mutum ya je sa hannunsa a cikin kabari, ya daɗe daɗe, in ya ji an kira sallan asuba sai ya fita ya cire hannun. To wannan hannun in ya zo ya naushe ka, ya maka kutufo, an rama, in ya naushe ka kai an rama, to ka daina ganin ayoyi kenan. Allah kare mu.
آمين.
To waɗannan tsafi ɗin da suke yi ɗin, to shine Allah ya ce a'a, in dai a wannan
يعلمون الناس السحر.
ai shaidanun aljanu suna sanar da mutane sihiri kala-kala. Mace ne kaga an ce sihirin da za a baki, in kina son sihiri ki karɓi mijinki, wato ki juya shi kaman kosai. Ba kun ga yadda ake toya kosai ba? Kina so ki juya mijinki? Eh, to abin da za a yi, muna so ki daina sallah. In an tambaye ki ya ki ce wallahi jini kullum ina jini ne, ƙarya take yi, wani sihiri ne ta karɓa, ta tsafi ne da ta karɓa, shi yasa sai daina sallah.
Mu za mu baki, sai aljanu su ce mu za mu baki, in dai zaki mallaki miji an gama, za mu baki, amma ki daina sallah. In lokacin da hailanki kika daina sallah, in lokacin da hailanki ya zo ranan da zai yi na ƙarshe, assignment ɗin kala-kala ne, ko su bata su ce ta sa laya a cikin farjinta, wato a fitar da layan nan. In an fitar da layan nan sai a zo a jefa shi a cikin ruwan da duk irin ruwan da mai gida zai sha. In akwai ruwa na randa ne wanda yake sha, sai a hana yaran gida sha. Kul kar ku sha wannan ruwan, babanku ne, kar ku sha wannan ruwan, kul kar kowa taba. Ashe Allah sarki, ruwan na tsafi ne wanda aka yi, sai a je a jefa. Mai gida yana sha, ku mutane duka da dangin sa da su mamanen da uwan miji da yayun miji mata za su ce wannan ba lafiya ba. In an yi magana ko jatumaka ta zaga, in an ta zagi jatumaka, in aka zo aka ce, in wata yarka ta zo ta ce habawa ne da girman ka a zo a ci mutuncin jatumaka kana kallo a kan mace, sai ce to ya na iya, ai wannan yar talatu kan ai Allah ya mata albarka. Ta zagi uwarsa ba mai, amma Allah ya mata albarka. Idan matan ta birkice, kuna kallo ku kun gane cewa wannan ba lafiya ba. Ku duba uwarsa da ta haife shi ta sha wahala, sai je in ta ga dama shaidaniyan matan ba ta zuwa islamiyya, babu a Najeriya irin wannan.
Allah ya sa.
Sai matan sai ta ce masa ni fa jatumakan nan ta matse ni fa, sai ɗaga min hankali take yi, ɗaga min hankali na yau daban na gobe daban, ni gaba ɗaya ni kawai ka zaɓa jatumaka ko ni, gaya mini yanzu. Za ta ritsa shi shi kaɗai, ka zaɓa jatumaka ka zaɓa ko ni. Sai ce ke nake so. Sai ce kun ga ɗaya ko? Sai ce mata ke nake so. Sai ta ce to yanzu abinda nake so, in ka zaɓi jatumanka da ni, to maza na za ka kai ta. Sai ka ga yayi tunani, sai ce in yana da ɗan ƙoƙari bai gama shan kurɓan wannan abun sihirin ba, sai ce to a bashi ɗan kwana 3 zai yi tunani. In ya zo ta karɓe shi hannu biyu, ta mishi raha, ta mishi komai. Sai ta ce to ina jira, ka ce kwana 3, kwana 3 ya cika, ya za ka yi da ita? Sai ce na yanke shawara, akwai wana a wani gari, zan kora ta wajen, ko kuma zan mai da ita ƙauye. Allah sarki, yanzu ita lokacin da take goyon shi take rarrashin shi, awa 2 ba ta yadda ta rabu da yaronta. Amma ke don mugunta, yanzu wannan mata kuna tsammanin za ta gama da duniya lafiya? Wallahi ko kun ce za ta shiga aljanna, ni na gaya muku wallahi ba ta isa ta shiga aljanna ba sai an yi jojin wannan kes. Ba kyau. Menene miji? Za ki mutu ki bar mijin nan, mijin nan zai mutu ya bar ki. Kin je kin yi wani abu, kin raba shi da jatumarsa. Kai bari ku je wani abu. Lokacin da aka ruwa mutanen Nainawa, mutanen Annabi Nusa dan Matti, da yana son Allah ya yafe mishi, kun gane? Sai aka ce to mutanen garin kuna so Allah ya yafe muku? Eh, to abin da za ku yi, ku je ku yi tuba, ku roƙi Ubangiji. Cikin abin da suka roƙi Allah da shi, dabbobi, akuya da take da ya, ko nage da take da ya, ko raƙuma da take da ɗa, sai a raba uwa da ɗanta. Akuyar ta dinga kuka, me me ina mama na, uwan ma ta dinga mo mo ina mama. Aka rarraba, ana ta cewa Allah mun tuba, Allah mun tuba, ana ta kuka, ana mun tuba, mun tuba. Allah ya ce na ji tausayin dabbobi 'ya'yan nan da uwayensu. Sai Allah ya ce dalilin haka na yafe Inusa ɗan Matti, ka dawo garin, na yafe ma mutane.
وإن يونس لمن المرسلين.
Allah ya ce ba ku karanta annabi Yunusa ɗan Matti ba, wa inna Yunusa laminal mursalin. Lalle annabi Yunusa yana daga cikin jakadu na Ubangiji manzon.
إذ أبقى إلى الفلك المشحون.
Gaya musu mana annabi Muhammad cikin Alƙur'ani lokacin da ya zo bakin wani teku ko kuma bakin kogi, wato kogin ta, wato ga wani jirgi ta yi lodi, wato lodin mutane.
فساهم فكان من المدحضين.
Sai gashi nan ya zama wato abun zargi, shine annabi wato Inusa ɗan Matti. Sai aka ce to jirgin kawai da ya shiga jirgin, sai jirgin ta fara fakal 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 fakal, kuma ba inji ba ne. Jirgin ruwa ko inji take da shi, in Allah yana so ya jarrabe ku, wallahi jirgin ta sai injin ya ɗauke. Duk da jirgin suna yi yanzu injuna da yawa suna yi, amma duk da haka baya hana crash na jirgin ruwa. Kawai sai dai in Allah bai ga dama ba. Saboda haka sai mutanen jirgi suka ce kai kowa ya shiru, jirgin nan akwai wanda ya gudu ma bawansa, ba wai Allah suke nufi ba, bawa wanda wato akwai bawan da aka saye shi ya gudu. Kun san laifi ne a dokar musulunci.
Muna gani akwai wanda ya gudu ma ubangidansa, bawan da ya gudu. To mutane fasinja sun kai 300, kowa ya ce, kowa sai na ta zargi. To kai yanzu kai in ba kai kwakwalwanka, kai kana da kwakwalwan kai in ba kwamfuta ba, a cikin mutane an ji warin tusa, ka yi tusa, ka ce ni ne na yi tusa, za ka faɗa ka? A kowa in an ce an ji wari, kai ma ka ce ni ma na ji wari, ashe kai ka bunka. Bar ku ji wani abun addinin musulunci. Addinin musulunci yana da sirri. Malaman fuqahu suka ce idan kana cikin sahu a sallah sai ka yi tusa, to idan ka tashi ka fita mutane za su gane kai tusa, za ce alwalanka ne ya warware ka fita. To sai ka tashi sai ka riƙe hancin ka haka. Ɗayan biyu mutane za su ce ko haɓo ne jini yake fita, ko kuma wani abu ne yake damun ka a hanci ka fita, ashe tusa kai zaka je ka canja alwala. Aji addinin musulunci da sirri, ina fata an gane. To sai ya zama annabi Yunusa abun zargi, kowa ya ce ba ni ba ne, kowa ba ni ba ne. Saka ce ku dakata, a rubuta a cikin wani abun rubutu, a rubuta Abdal Abiku, bawan da ya gudu. Duk wanda ya ɗauka, in wanda ya gudu ne shine zai ɗauka. Ikon Allah kuwa wannan rubutun da suka yi, kowa ya zo ya ɗauka, kowa ya zo ya ɗauka, kowa ya zo ya ɗauka. Wallahi da yake Allah ya rubuta annabi Yunusa ɗan Matin kawai sai ya ɗauka. Aka ce buɗe naka, yana buɗewa sai aka ce Abdal Abiku, bawan da ya gudu, to kai ne. To yanzu abin da muke so da kai, ga jirgin mu tana fakafakal, ga mutane fasinja 300. Yanzu da fasinja 300 da kai mutum ɗaya, wanne ne ka yadda? Kusan annabawa akwai tausayi. Da mutum 300 su mutu, da kai ka mutu, wanne ya fi? Ai gara ka sauka. Ya ce in dai haka ne gara in sauka. Sai Allah ya ce kifi ki zo ki ɗauki.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Allah ya ce kifi zo ki ɗauki bawa na ki aje mini shi a cikinki, zan baki umarni lokacin da zaki fitar da shi, amma ki aje mini shi a cikin cikinki. Sai ɗaya.
فلولا أنه كان من المسبحين.
To shine sai suka ce malaman bincike na zamani sai suka ce wani kifi ne wanda ake kiranta whale a zamaninmu na yanzu.
نعم.
Kifi ne babban kifi mai tausayi, kuma kifi ne wanda yake mu'amala da mutane, kuma kifi ne wanda shi baya faɗa, baya neman tsokana, kuma kifi ne yana girma, babu a cikin dabbobin ruwa babu abun da ya kai shi girma, a dabbobin waje babu abun da ya kai giwa girma, a dabbobin ruwa babu abun da ya kai wannan kifi whale girma. Shark yana da haƙori, saboda haka shi yana iya jima mutum ciwo, don haka shi yasa ba a ba ma shark wato ta zo ta haɗe annabi Yunusa ba, sai aka ce whale ita haɗe abu take yi, sai aka ba ta izini ta haɗe. Kuma ita ba kowane teku ba ne, in ma tana ƙaramin teku to sai ta yi, tana girma tana ƙara gaba, tana girma tana ƙara gaba, har ta je ta faɗa babban teku. Ina fata an gane. Saboda haka ba ta iya, tana raina ruwa, ba kowane ruwa ba ne. Kai tsaye annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi tafiya da matansa sai ya zo ya rubuta wato safir wannan tafiya, sai ya rubuta u'udu wato zaman gida, sai ya rubuta, sai ya zo ya tara wannan abun ya rubuta, sai ya rubuta ya tara ya tara ya tara, sai ya ce matansa guda tara nan kowace ce ta zo ta ɗauka. Wannan mata sai ta zo ta ɗauka, in ta buɗe sai ta ga an rubuta zaman gida, sai ta ce ayya ku dai kuka ɗauka da kanku, bellantana ki zo ki ce mijinki ne yasa. Shi yasa ƙuri'a, idan ana yin ƙuri'a na zaɓe, idan an yi da zaɓe aka ci, ko a wajen Allah ka ci, saboda an shari'ar musulunci ya yadda a baka abu da zaɓe, wato ka gwada in an yi ya ci shikenan. Yanzu kuna son wata ta zama principal ko wata ta zama malama, wannan ta zo tana da ilimi kaza, wannan duk an yi jarabawa sun ci su uku, to sai a zo a yi rubutu a aje. Ka san wannan mai rabo shine zai ci, ko ba haka ba ne? Wannan mai rabo shine zai ci. To don haka Annabi sallam haka yake tara matarsa, wanda za a yi tafiya da ita sai a rubuta tafiya, in ta ɗauki tafiyan nan sai manzon Allah sai ya tafiya. Nana Aisha ana yawan tafiya da ita, ita take sa'a sai ta ɗauka tafiya, sai manzon Allah ya yi tafiya da ita.
صلى الله.
Sauran ma suna samu, ina fata an gane. Saboda haka idan kana da mata kishiyoyi, wannan tace kaza, wannan tace kaza, za ta yi musu, suka ƙi yadda, to ka ce a yi ƙuri'a, sai ka yi rubutu, a zo ka ajiye, ka ce kowa ya ɗauka. Wanda zai yi abun za ka ga ya samu. To da an samu kuma in kai gunaguni ka yi laifi, ina fata an gane. Haka mutanen Annabi Lut, haka mutanen Taluta da Jaluta suka ce a'a muna so a naɗa mana shugaba. Allah ya ce za mu naɗa muku shugaba amma ku ji tsoron Allah. In za mu naɗa muku shugaba za mu turo muku akwati daga sama.
Akwatin nan mala'iku ne za su riƙe wannan akwatin, kuma wannan akwatin in mala'iku sun riƙe shi sun zo da shi.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم.
Allah ya ce ashe baka gani ba bayan Annabi Musa waɗansu mutane wahum bani Isra'ila daga cikin bani Isra'ila wato suka ce suna neman shugaba a naɗa musu, me ya faru?
إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
To me kuke so za a naɗa muku shugaba? Suka ce Daluta, Jaluta ya matsa mana, muna so a naɗa mana shugaba wanda za mu je mu yi face to face da Jaluta.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Kar a zo a wajabta muku ku je ku yaƙi Jaluta fa ku ƙi. Suka ce hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Yanzu in an wajabta muku ku yaƙi kar ku zo ku ce ba za ku yi ba. Suka ce me ke gare mu?
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله.
Me ke gare mu da ba za mu je mu yi face to face? Lokacin ma Annabi Sulaimana bai zo duniya ba, lokacin ma Annabi Dauda yana saurayi bai yi aure ba ma billantana a haifi Annabi Sulaimana, wannan abun ya faru. Na'am.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله.
Me ke gare mu da ba za mu je mu tare Jaluta ba?
وقد أخرجنا من ديارنا
Ai Jaluta ya fitar da mu daga cikin gidaddajenmu, ya kama ‘ya'yayenmu ya ɗaɗɗaure ya zama da su fursuna.
وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا
Yayin da aka wajabta musu wato ɗaukaka kalman Allah nan domin su je su fuskanci Jaluta, wato sai suka tawallau, sai suka juya baya,
إلا قليلا منهم.
sai dai ‘yan kaɗan ne daga ciki, in ji Allah.
والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce muni ne masani ga mutane azzalumai.
وقال لهم نبيهم
Sai annabinsu wato sai ya ce da su,
إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
haƙiƙa Ubangiji ya naɗa Ɗaluta shine shugabanku.
قالوا أنى يكون له الملك علينا.
Yaya Ɗaluta ɗan garuwa ko mai sassaƙa zai ce shine shugabanmu? Dana nan dogo, ce baka san Ɗaluta ba, ce wane ne Ɗaluta? Haba wani dogo hakan nan gashi nan, ka san mutane da kushi abu. Ya ce ka san mutum ya yi dogo, ba kowane mutum ba ne yake yin dogo sosai ya tafi da ƙira mai kyau. Wani in kafan shi in dai ya yi dogon nan sai dai kaga kafan ya wangale ko kuma kaga ya yi bolek. Kun gane? Ana samun wanda zaka ga ya yi dogon amma kaga ya tafi daidai. To amma mutane a ce mutum ya yi dogo ya kai zira'i 12 ko zira'i 15 da wuya sunan shi ya yi kyau. Kun gane? Wata rana wani dogon mutum ya zo Ka'aba, aka yi ta ɗaukan hoto da shi. Duk mutanen da suka zo wajen shi ba sa wuce ƙirjin shi. Ba gan shi yana tafiya nan, yana nan, yana ɗawafi, duk mutane suna nan ƙuƙut, ƴan ƙanƙana kamar ya saka takalmin gwangwala ya hau ya kera mutane, amma halitta ne dogo. Allah ya mana albarka.
آمين.
Sai suna ta tambaya wane ne Ɗaluta?
قالوا أنى يكون له الملك علينا
Ka san wani mai kushewa ma zaka ji ce dogo wannan solobiyo dan dogo da wata haba wata ƴar solobiya haka wata doguwa nan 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 galau galau sai karamba. Mutane akwai masu kushewa. Allah ya muka
ونحن أحق بالملك منه
sai suka ce ai mu muka fi cancanta da mulkin nan.
ولم يؤت سعة من المال.
To shi Ɗaluta ɗan garuwa ina ba a bashi kuɗi ba, ya zai ce shine shugabanmu?
قال إن الله اصطفاه عليكم
A'a, Allah dai ya zaɓe shi a kanku, ko ɗan garuwa ne ko bai da komai, Allah ya zaɓe shi a kanku.
وزاده بسطة في العلم والجسم.
Ubangiji ya ƙara mishi faɗin jiki kuma ya ƙara mishi ilimi ko ya ƙara mishi kwarjini.
والله يؤتي ملكه من يشاء
Allah ya ce mutanen duniya ku daina shiga hurumin Ubangiji, Allah ke ba da mulki ga wanda yake so.
والله واسع عليم.
Allah mayalwacin falala ne mai ilimi, in ji Allah.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت
Sai annabinsu ya ce da su, alaman wannan mulki shine akwati za ta zo da sama.
فيه سكينة من ربكم
Cikin akwatin nan akwai nitsuwa daga Ubangijinku.
وبقية مما ترك آل موسى
Akwai wato sauran abin da ya rage na Annabi Musa.
وآل هارون
Akwai kuma sauran abin da ya rage na ga Annabi Haruna.
تحمله الملائكة.
Mala'iku ne suke rungume suke ɗauke da wannan akwati.
إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين.
Kuntum mu'minin. Wala ya kai ne ya zagaya da ni kawai kewaye kewayen nan duka, wannan shine tahmiluhul mala'ika. Kawai shikenan abin da nake nema. Har mai je kora ni can Ni ma nace to bari in sakata in wala.
وتفقد الطير.
To sai Annabi Sulaimana sai ya bincike tsuntsaye. Yanzu mun dawo kisan mu. Annabi Sulaimana wata faqada ɗaira, sai yana bincike, sai ya ɗaga kai. A ƙa'ida in kin tashi da safe, shine maganar da muke yi ko? Mace ta ce ma yara, karka ta ce ma yara ku wanke ido, ce musu sun yi sallah. In yaro baya sallah, ki buɗe ido ke matan gida. Ba wai wai don kin buɗe ido a ce wai ke kishiya ne. A'a, wannan hurumi in Allah ya je in ana shot da ke a lahira, ba maganan kishiya a nan. Wannan
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ai sallah ɗin nan rubutacce ne. Wato shi yasa ma malaman tarbiyya suka ce yarinya in bata balaga ba, in ana tunanin za ta balaga, to a yi ƙoƙari a dinga sa mata wato farin wando za ta dinga kwantawa da shi. Yaro ƙarami kuma a ɗinka mishi baƙin wando ya zama wato sleeping dress na bacci. Su malaman tarbiyya abin da suka faɗa, suka ce idan farin abu ya taɓa baƙin wando zai nuna ba zai fita ba. Sa'annan idan farin wando jini ya taɓa shi ba zai fita ba, zai nuna. Da wannan ne in kun gani, in ba haka ba yara ƙanana in sun fara haila ɓoyewa suke yi, za su ji kunya su ƙi gaya ma iyayensu. Kaɗan ne za su je su faɗa. In kuma suna tsoron uwan ba za su iya faɗa ba. In kuma suna ba sa shiri da uwayen za su yi shiru su tafi. Da wannan ne wata ta kalli fim a cikin abun nan, ta kalli fim a cikin fim, tana kallon fim. Da ta kalli fim sai ta zo sai ta ce a'a, sai ta gaya ma direban gidan, ta ce na gani a fim ana yin sex, ana yi a fim. Don Allah in ana yin nan me suke ji ne? Sai shi direban gidan ya ce bari in gwada miki abin da suke ji, bari zo miki in gwada miki, kina so in gwada miki abin da suke ji, ki ji ki gane, ki ji abun. Sai ta ce eh. To yarinya ne bata sani ba, ba ta taba, virgin ce, bata san abin da ake ji ba. Sai ya ce to in kin ga ba kowa a gida ki zo ki same ni, zan gwada miki abin da suke yi. In kaga American film ɗin nan in ana kallo, su suna rubutawa cewa akwai fina-finan da za a kalla za a ce kar ku bar yara sai sun kai shekara 18. Kun gane? Saboda idan yaro bai kai waɗannan shekaru ba, in ya gani bai sani ba, in bai tambayi iyayen shi ba ko bai tambayi masu tsoron Allah ba, su za su koyi, za su ce bari za su nuna masa yadda ake yi. Sai direban nan ya ce mata ki bari idan mutanen gida in kin ga ba kowa a gida ki kira ni sai in zo nuna miki abin da suke ji. Kuma yarinya sai ta riƙe abun a zuciyarta. Rannan sai aka yi rashin sa'a, baban baya nan, maman ba sa nan, shi ma ya dawo gida. Sai ta ce yawwa, ai ka ce za ka nuna mini abun. Sai ya ce eh zan nuna miki. Shikenan ya zo ya sa yarinya ta zama niket. Daga nan shine ya ɓata yarinya. To laifin waye? Saboda haka kaga akwai abubuwa wanda dole ne ku dinga gaya ma 'ya'yanku tun ba su balaga ba, ku tara su ku ce akwai jinin haila. Jinin haila, na Aisha ma da ta ga jinin hailan kuka ta yi. Don kin yi kuka laifi ne kika yi? Kuka ta yi, da ta yi kuka ta ce ta ji ciwo. Aka ce ai wannan al'ada ne na mata wanda kowane matan duniya suna yi. Saboda haka kuma mata idan bata iya wannan hailan ba, aljannu za su iya cutar da ita, saboda jinin haila kullum a najasa take bata wanka. Aljannu idan janaba ya kama ka, in kana yawan fita, ko sihiri ne aka yi, masu sihirin in sun yi sihirin, in ka taka ko ba da sunanka ba, in ka taka sihiri, sihiri sai ya dawo jikinka, saboda kana yawo da najasa a jikinka. Shi yasa janaba idan ya kama mace ko namiji, maza maza in dai ba lokacin sanyi ba ne ya samu ruwa ya gasa, to ya samu maza maza ya yi. Don haka malaman fuqaha suka ce kada mutum ya kwanta da iyalinsa bai tanadi ruwan da zai yi wankan janaba ba. Kun gane ko? Laifi ne. Don haka a addinin musulunci ba a kunya. Allah ya ce ni ba na jin kunya, ni Allah. Dole ne halittan bayi a gaya muku dokoki. Allah ya mana albarka. Annabi Sulaiman sai ya yi bincike, ya yi bincike, sai ya daga kai, aka ce masa ai shugaban tsuntsaye huda huda baya nan. Wa ya ba shi izini ya fita? Daga ɗan tsayawa jim ya fita ba da izinin mu ba. Sai aka ce to, sai Annabi Sulaiman ya faɗi magana, ya ce in wannan tsuntsu ya dawo zan mishi azaba, ko in fige shi in jefa shi a rana, ko kuma in mishi azaba, ko kuma na yanka shi a cinye shi. Amma lalle ya fita ba da izini ba, ni tsarin shugabanci na komai da izini ne. Don haka tun da ya fita ni ya dawo zan mishi wannan. Ba a jima ba sai ga huda huda ya dawo. Yana dawa sai ya ga fuskan Annabi Sulaimana a ɓace. Kuma shi aikin huda huda Nuna ruwa shine yake sobe inda ruwa yake, kamar inda masu bohol sai sun gwada. To masu bohol, kafin ku zo da wannan kimiyya, tsuntsu ya zo da shi tun zamanin Annabi Sulaimana. Zamanin manzon Allah ma, daga zamanin manzon Allah ma shekara 1440 da wani abu. To zamanin Annabi Sulaimana in ka hada shekara wajen dubu, kusan 2000 da wani abu. Kun gani? Tsakaninmu da Annabi Isa kafin manzon Allah shekara 600. In ka hada da shekara 1445, in ka hada kaga shekara wajen 2000. Tsakanin Annabi Isa ɗan na Maryamu da Annabi Sulaimana shekaru ne masu yawa. Ina fata an gane. To wannan ilimin ya riga ya zo. Me ya faru?
وقال ما لي أرى على الهدهد أم كان من الغائبين.
Ya ce to ina huda huda ta je ta faki ta ɓuya, ina ta je banganta ba. Ana haka wa habar li Sulaimana, tana zuwa sai ta ga fuskar Annabi Sulaimana.
لأعذبنه عذابا شديدا
Ya ce zan mata azaba, azaba mai tsanani, ko kuma na yanke ta,
أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
mubin, ko ta zo mini da hujjoji bayyananne. To yana haka fama kasa gaira ba'i,
فمكث غير بعيد.
sai ga huda huda sai ta halarci wajen Annabi Sulaimana, ta ga fuska Annabi Sulaimana ya canja. Da ta zo birafin ra'asi sai ta daga kanta, wajen biha sai ta buɗe fiffikenta, wa jelata na ƙasa na sai ta manna shi da ƙasa kamar ta tabara. Falamma ra'a Sulaimana, lokacin da Annabi Sulaimana ya ga wannan tsuntsun ta yi da ta yi regretting, fa'afu sai ya yafe mata. Sai ya tambaye ta amma yulka fil gabi, to ina kika je ba da izini ba? Malamai suka ce fiƙiu da zaka ɗauka, mata idan mijinta ya canja fiska, alaman ka ta zo ta ce oho, ba faɗa ba komai, ina zuwa ka ɓata rai haka kawai, ban san abin da na maka ba, oho, sai ka ta fushinka kullum, fushi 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 fushi, ni ban san irin wannan mijin ba, haka fushi fushi ba haka. Idan miji ya yi fushi akwai abin da ya faru ne aka yi fushi ɗin. In ya ɓata rai, in ya zo, in kin zo abin da zaki zo ki ce mishi, haba baby, kai ma da fushi, nga nga nga, baby sake mana, baby I love you, baby I like you. Zai ki faɗa mishi maganganun da zai ji daɗi. Ya tauraron zuciya na, ya labulen zuciya na, ya kan zakara zuciya na, ya idon zakara zuciya na, ya ƙwan jimina, ya ƙwan zabuwa, ya ƙwan talo-talo, ya idon miƙiya, ya kai wato ya kai mai gidana, ya kifin zuciya na, ya tarwaɗan zuciya na, ya sukumba sukun. Ki ce ma mai gidanki ya sukumbiyan zuciya na, ya tsululun zuciya na, zai murmushi. Ya alalen zuciya na, ya ƙosan zuciya na, ya shinkafa kaza zuciya na, ya agwaluban zuciya na. In kin haka dole zai ji daɗi. Sai ce ni fa ba kya rabuwa da zoliya, wallahi ba kya rabuwa da zoliya, wannan fa ba na so. Sai ta ce haba baby, to me ya same ka ne? Sai ta ɗan rungume shi kuma sai ta ce ta haba me ya same ka ne baby, haba ka ɓata rai, haba ba kai kyau ba, in kai dariyar nan ka fi kyau. Sai ki ga yayi haka. Allah zana da Najeriya lafiya.
آمين.
Allah ya mana albarka.
آمين.
Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
آمين.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
آمين.
Allah ya sa mana albarka.
آمين.
Lawan Nomo Allah ya masa albarka.
آمين.
Allah ya ƙara masa albarka.
آمين. فمكث غير بعيد.
Manshawi Allah ya masa albarka. Ba a jima ba wato an rama ai minti 2 ya cika.
مقارسة آية.
To karanta musu.
فمكث غير بعيد.
Ba a jima ba wato fa makasa gaira ba'idin, wato sai ga wannan tsuntsun sai ta halarci inda Annabi.
فقال أحدت ما لم تحط به.
Ta ce na je inda baka kewaya ba.
وجئتك من سبع بنبع يقين.
Na zo maka da labari, labari na gaskiya.
صدق الله العظيم.
Wannan shine Annabi Sulaiman. Ba mu ko daga cikin kisan shi ba mu yi komai ba.
Tabbas.
Yanzu sauran arama, sauran mishi episode 2 a kisan Annabi Sulaimana.
Sosai.
Allah ya muku albarka.
Amin.